Wa barakatuh. Yau muna yin 3 ga watan Jumada al'awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1447. Kuma kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan guri a rana makamanciyar ta yau, za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun littafin Al-Lulu wal Marjan fi mattafaqa alaihi da Shekhan, haɗawar Muhammad bin Fuad Abdul Baqi yarhamuhullahu ta'ala. Har yanzu muna Kitabul Iman. To, masha Allah. Malai ke cewa ba za mu tashi babi na 64. Malai ce babu raf'il amanati wal iman in ba'd al qulub wa ard al fitani ala al qulub. Babi da zai tattauna akan raf'il amana, shine ɗauke amana da yarda da miƙa wuya. So duka suna daga cikin ma'anonin da amana take ɗauka larabci. Balma suna cewa daga kalmar amana aka samu al'iman, sannan aka samu kuma al'amnu. So za a yi lokacin da amana za a ɗauke ta daga zamantakewar mutane, wal iman, sannan za a ɗauke imani min ba'dil qulub, daga wasu zukata ko daga zukatan wasu daga cikin bayi. Cewa ardul fitani alal qulub, sannan za a bujuro da fitintunu a zukata na waɗannan bayi. Zahiri abin da ya sa malam ya kawo babun nan a Kitabu al-Iman, ce abin da ya sa malamai suka bawwaba wannan tabwibu Kitabul Iman, lura da hadisin da ya zo ne a wannan babun. Kuma an kawo hadisi a wannan babun don a yi ishara akan cewa duk abin da zai ƙara imani ko ya rage shi, ko ya kawo imani ko ya kawar da shi, yana da abin da yana cikin abubuwan da suke da alaƙa da imanin mutum ko kuma da tauhidin mutum. Shi sa malam ya kawo shi a wannan babu. Malam ya kawo hadisin Hudhaifa alaihi ridwanullahi ta'ala, daga shine kadai hadisin da aka kawo a babu. Yace hadithu Hudhaifata radiyallahu ta'ala anhu qala: قال حدثنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم حديثين رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. قال حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال، ثم علموا من القرآن، ثم علموا من السنة. وحدثنا عن رفعها قال: ينام الرجل النوم وتقبض الأمانة من قلبه ويظل أثرها مثل أثر الوقت، ثم ينام النومة فتقبض ويبقى أثرها مثل المجل كجمر دحرجته على رجلك فنفض، فتراه منتبرا وليس فيه شيء. ويصبح الناس يتبايعون فلا يكاد أحد يؤدي الأمانة، فيقال إن في بني فلان رجلا أمينا، ويقال للرجل ما أعقله وما أظرفه وما أجلده وما في قلبه مثقال حبة خردل من إيمان. ولقد أتى علي زمان وما أبالي أيكم بايعت، فإن كان مسلما رده علي الإسلام، وإن كان نصرانيا رده علي ساعيه. فأما اليوم فما كنت أبايع إلا فلانا وفلان. Malai ke cewa hadisin mu an rawaito shi daga sahabin manzo Allah alaihi salatu wasalam Hudhaifa ibn al-Yaman, Mun ce sunan mahaifinsa Hisl ko Husail, kamar yadda malamai suka ambata. Ana ce da shi Yaman ne kamar saboda mawali ɗinsa, kamar waɗanda suka jibanci al'amuransa daga cikin ƙabilun Larabawa suke cewa Yaman. Ma asali sunansa na yanka Hisl ko Husail. Yana daga cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam da suka yi hijira daga garuruwansu zuwa Madina. Sannan da shi da mahaifinsa, kamar yadda aka sani, duka suna cikin sahabban da suka halarci dukkan yaƙoƙi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi banda yaƙin Badar. Muna ji dai za ku iya tuno me yasa ba su halarci yaƙin Badar ba ko? Na'am. Me yasa Huzaifa da mahaifinsa ba su je yaƙin Badar ba? Kuma suna musulmai a lokacin. Na'am. An yi alƙawari. Na'am. Yana daga cikin sharaɗin da suka yi, juzitun khairan ya shekh. Yana cikin alƙawarin da suka yi da arnan da suka tarar da su a hanya suka kama su. Suka ce da su, ina kuka nufa? Babu ɓoye-ɓoye, ce za mu je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gurin Muhammad za mu tafi a Madina. Suka kawo wasu sharuɗa na kace da su sharuɗa dai marasa kan gado. To amma a cikin sharuɗan na za su yadda su ƙyale su su tafi, amma ya sun musu alƙawari guda, shine idan ma'aiki alaihi salatu wassalam ya nemi zai yaƙi Qurayshawa, to ba za su shiga ciki ba, su yi musu wannan alƙawarin, tunda an san mabiya Muhammad da cika alƙawari. Suka ce sun yi wannan alƙawarin, babu damuwa. Suka wuce, aka ba su dama, suka je suka tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da suka je sai Hudhaifa yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga alƙawarin fa da suka yi wa arna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, babu matsala, za mu cika musu alƙawarin su. So babu ku a cikin duk abin da za a je na wannan yaƙin da za a je. Sun ce yana daga cikin dalilan da ya sa ba su je yaƙin Badar ba. Wasu malamai suna lissafa su a cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, kamar yadda Uthman radiyallahu ta'ala anhu bai je ba, amma malamai na sa shi saboda shi ma bai je ba ne ba saboda wani uzuri na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce mai ya zauna ya kula da jinyar yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko matarsa. Ina nufin matar Uthman kuma yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa, kamar yadda aka sani,